Tambayar da ake gabatarwa a wasu ɓangarori ita ce, shin ya kamata a sami sashi, majalisa ko ma'aikata kawai don jin daɗin tsofaffi a cikin al'umma? Akwai ma'anonin gama gari game da tsufa, amma babu wata yarjejeniya ta duniya game da shekarun da mutum ya kai sa'an nan a ce da shi tsofo. A cikin yawancin ƙasashe da suka ci gaba, an amince cewar idan mutum ya cika shekaru 65 to ya tsufa. Amma kuwa a nan Afirka ba haka lamarin ya kasance ba. Bincike ya nuna cewar kimanin kashi 70 cikin 100 na tsofaffi a Ghana suna zaune ne kaɗai. Ko da shike wasu suna rayuwa tare da dangi, galibi akan bar su a hannun masu kulawa, 'yan aikin taimakon gida ko ma wasu tsofaffin. Dangane da kaɗaici da suke fuskanta, yawancin waɗannan tsofaffi suna samun natsuwa idan suka haɗu tarurruka wanda galibi iyalai, coci-coci, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin zamantakewa da masu taimakon jama'a ke shiryawa.
Ni efatalɔ. Efɔɔ ni aye ha.
Mai ɗakina ita ce ke mun wanki da guga a koda yaushe, kana ta dafa min abinci. Ba zan iya dogaro da su kacokan ba, a'a. Ni ma ina aiki ko da shike ba wani ƙwari gare ni ba. Ina kira ga matasa da su girmama tsofaffi domin su ma za su kai wannan matsayin.
Mikɛ mihiɛ fɔɔɔ mɔ ko nɔ akɛ mɔ ko abakwɛ mi. Miiwa mɛi.
Ni kam bana dogaro da kowa, na dai taimaka wa mutane da dama. Addu'a na ita ce in samar wa kaina gida mai kyau nan gaba. Kulawa da tsofaffi babban aiki ne wanda ya kamata ya haɗa da kaunatattu, dangi, al'umma da ƙasa don tabbatar da jin daɗin tsofaffi a cikin al'umma. Akwai tsarin tallafi na walwalan tsofaffi a Ghana, amma ayar tambaya a nan ita ce, shin waɗannan sun isa? Babban daraktan ƙungiyar agaji ta HelpAge Ghana, Mr. Ebenezer Adjetey Sorsey, ya ce LEAP da inshoran kiwon lafiya su ne manyan shirye-shiryen ƙasar don tallafawa tsufa.
Sometimes the needs of the older person is above the capacity.
Alal misali, muna da tsarin LEAP wanda ke ba tsofaffi da suka kai shekaru 60 da haihuwa kuma babu wata hanyar samun kuɗi. Idan kuma ka cika shekaru 70, za a sauke maka biyan haraji. Rashin isassun tsarin tallafi na walwala daga dangi, al'umma da ma ƙasar na zama babban ƙalubale ga tsofaffi a ƙasar. Kuma hakan na ƙara dagula kasancewarsu cikin keɓewar jama'a.
And I'm telling you in Accra here, where older people will tell you, I call.
Wasu lokuta bukatunsu kan wuci na mai dubansu, kuma wasu manyan idan suka aiki yara su saya masu abinci, sai su ɗauki kuɗin kana su yi wulgi da ƙasakinsu. Tsufa aka ce kamar jirgin sama ne a cikin haɗari. Da zarar kun shiga sararin samaniya, babu abin da za a iya yi. Mr. Adjetey Sorsey dai na kira ga 'yan uwa, masoya da kuma al'umma da su tallafa wa tsofaffi, saboda tsufa na kusa fiye da yadda muke tsammani. Ya ce tsufa shine wani abin da babu tsammani daga dukkanin abubuwa da ke faruwa ga ɗan adam.